الغلول فليبايعني قبيلتك. فلزقت يد رجلين أو ثلاثة بيده فقال فيكم الغلول، فجاءوا برأس مثل رأس بقرة من الذهب فوضعها فجاءت النار فأكلتها، فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا، ثم أحل الله لنا الغنائم لما رأى لما رأى ضعفنا وأجزنا فأحلها لنا. متفق عليه. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare ta a gare shi. Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce gaza nabiyyun min al-anbiya, wani annabi cikin annabawa ya fita yaki, gazuwa yaƙin da an fita tare da shi annabi kenan. Fa qala liqaumihi, sai ya ce da mutanansa yayin da zai fita yaki ɗin nan, la yatba'ni rajulun malaka bud'a imra'atin, ya ce kada mutumin da ya mallaki gabar wata mace ya bi ni, wa huwa yuridu an yabni biha, arhalin an daura aure yana son ya tare da ita, walamma yabni biha, bai riga ya tare da ita ba, ya ce kada zo ce za mu je yaki. Duk ango da aka daura aure amarya ba ta riga ta tare ba, kare bi ni mu tafi yaki, saboda mai zuciyarsa za ta zanto mashgul, yana tunanin amarya ina zai iya sakin ya ɗauki takobi ko kan saka ya shiga yaki da ikhlas. Duk mutumin da ya mallaki gabar mace bai riga ya tare da ita ba, to kare ce zai bi ni yaki. Wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufaha, haka koda mutumin da ya gina gidajensa lam yarfa suqufaha, bai riga ya kai ga rufi ba, wato ya kai linta, ya wuce linta, ya kai ƙarshen tsawo, an yi rafta, abin da ya rage buga kwano, ya ce to kare bi ni yaki, dan tunaninsa shine tunanin gidansa. Wala ahadun ishtara ghanaman, haka kar ya bi ni yaki dukkan mutumin da ya sai tumaki da awaki, aw khalifatin ko raƙuma masu juna biyu, wa huwa yantaziru auladaha, yana jiran haihuwarsu, yana da raƙuma guda biyu ko uku cikin garken sa, suna dab da haihuwa, yana tunanin raƙumar za ta haihu ɗaya ko biyu, to kaga bai kamata ya bi shi yaki ba, dan saboda wannan tunanin sa tunanin dukiyarsa. Fagaza, sai ya tafi yaki ba tare da waɗannan guda ukun ba, angon da bai tare ba, da mai gidan da ya kammala gini rufi ya rage bai yi ba, da mutumin da ya sai dabbobin da suna da ciki suna dab da haihuwa ba su riga sun haihu ba, ya ce waɗannan kansu bi ne yaki. Ya tafi fagaza, ya tafi ya shiga cikin rantsin yaki. Fadana min alqaryati salatul asri, sai ya kusanci ya ci wannan gari ko alqarya salatul asri, daidai lokacin da lokacin la'asar yayi, aw qariban min zalika, ko kusa da lokacin shigowar lokacin la'asar. Fa qala lishamsi, ya ga rana ta kusa faɗuwa, la'asar ta yi, rana ta kusa faɗuwa, yana bukatan awa 3 ko 4 kafin ya murkushe sojojin nan ya shiga gari. In ko aka bari ba a murkushe su ba cewa gobe a zo a karasa, ba a san shirin da za su yi cikin dare ba, a san agajin da za a kawo musu ba. Kaga yanzu lokacin yayi masa kaɗan. Fa qala li shamsu, sai ya ce da rana, innaki ma'muratun wa ana ma'mur, ke umarta ki aka yi, ni ma umarta ta aka yi. Umartar rana aka yi, amma umarni irin na taskhir, an hore ta dan kullun ta fito ta je ta faɗi. Umartar sa aka yi shi wannan annabi, umarni irin na taklif, ɗora masa nauyin cewa yayi yaki. Yace to fa an umarce ki, ni ma an umarce ni, ina son in zartar da aiki na, amma na ga kina son ki gaggawa ki je ki faɗi. A wannan sun mun kaɗan, ya za a yi? Yace Allahumma habisha, ya ce ya Allah riƙe ta. Allahumma habisha alaina, ya ce Allah riƙe ta kanmu kar ta je ta faɗi. Manzo Allah sai fa hubisat, sai ko aka riƙe rana ɗin nan tak, hatta fataha Allahu alaiha, sai Allah ya bashi budi ya ci wannan gari da yake. Fa jama'al ghanaim, ya tara abin nan. To wannan riƙe rana din, waɗansu malamai sun yi saɓani, waɗansu ce gaba ɗaya ne aka sake mayar da ita baya da waɗansu awanni dan ya samu ranar awannin da yake buƙata ya mulkushe wannan abokanan adawa. Waɗansu suka ce a'a, a inda take aka tsayar da ita cik ba gaba ba baya har sai da ita nasara sannan ta ci gaba. Waɗansu suka ce a'a, gudun da take ne aka rage gudunta. Manzon Allah da ya ce an riƙe wannan rana, Allah ne ya san yaya ya riƙe. Mu dai mun san an riƙe masa rana tunda manzon Allah ya faɗa mu ma mun gaskata, amma ba a kallafa mana ba mu gano shin rage gudun ta aka yi, shin mayar da ita baya aka yi da awa 2 ko 3, shin riƙe ta aka yi tik ba gaba ba baya har sai da ita nasara. Allah ne ya san yaya yayi. Manzon Allah da ya ce an riƙe rana, magana ta riga ta kare. Hatta fataha Allahu alaihi, har sai da Allah ya bashi budin wannan gari. Fa jama al-ghanaima, wannan annabi sai zo tara ganimomi, al-ghanaim jami'in na ganima. Faja'at, sai wuta ta zo, ya'ani nar, abin da ke nufi ja'at yana nufin wuta, lita'kula hadan ta cinye wannan ganima. Dama su mutanen da idan sun yaƙe sun ci nasara ba sa ɗaukar ganima, sai dai su ajiye wuta ta zo ta cinye ta. Falam tat'amha, sai wuta ta ki cin wannan ganima.
Bayan an tara ganima wuri guda, alamar cewa akwai tangarda, akwai cikas kenan. Faqala, sai wannan annabi ce inna fikum gululan, lalle cikin ku akwai ha'inci a cikin dukiyar ganima. Al-gulul shine as-sariqatu min al-ganima, mutum ya saci wani abu cikin dukiyar ganima qabla al-qisma, kafin a kai ga rabawa. Da ka sai ce fal yubayi'ni min kulli qabilatin rajulun, ina son kowace kabila ta turo wakili ɗaya ya zo mai mubaya'a da shi mu gaisa da shi, dan ya gane cewa daga cikin wace kabila ne aka yi sata. Falazikat yadu rajulin biyadihi, sai hannun wani mutum ɗaya ya ɗanfare da hannun wannan annabin, alamar waɗanda suka yi satar ganima suna cikin kabilar wannan mutumin. Faqala, sai ya ce da shi fikumul gulul, lalle cikin kabilar ku akwai wanda a nan ne aka yi ha'incin ganima. Fal tubayi'ni qabilatuka, yanzu kirawo dukkan ɗaiɗaikun kabilan ka su zo su yi mun mubaya'a. Falazikat yadu rajulaini aw thalathatin biyadi, sai hannayen mutane biyu ko uku suka makale jikin hannun wannan annabin, alamar waɗannan mutane guda biyu ko uku su ne suka me suka saci ganima. Fakala, sai wannan annabi ya ce da su fikumul gulul, lalle cikin ku akwai satar dukiyar ganima, ko ne kuka sata. Faja'u bi ra'sin misl ra'si baqaratin, sai suka kawo wani katan kai kamar kan saniya, min zahabi, na zinariya. Kaji fa mutum ya saci zinariya kamar kan saniya, ai ba ƙaramin dukiya ba ce. Fa wada'aha, sai annabin nan ya karɓa sai ya ajiye wannan dukiya. Fa ja'atin naru, sai wuta ta zo fa akalar ta hadide dukkan wannan abu na ganima. Annabi ce falam tahillal ghana'imu li ahadin qablana, kafin mu ba taɓa halattawa wani ganima ba sai mu. Thumma ahallallahu lana, sannan Allah ya halatta mana ita ganima din al-ghanaima, lamma ra'a dafana, yayin da Ubangiji ya ga raunin mu, wa ajzana, da gajiyawar mu, fa ahallaha lana, sai ya halatta ganima gare mu. Wannan yana cikin al'amuran da aka keɓanta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, halaccin ganima. Banda mu ba wanda aka halatta wa ganima. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. A shahid a cikin hadisi shine me? Muhimmancin gaskiya. Mun fahimci gaskiya a ciki ta hanyar gane kishiyarta. Kishiyarta shine ƙarya. Dan saboda sun ɓoye dukiyar ganima, wanda ke nuna wannan menene? Wato rashin gaskiya ne kenan. Suka ɓoye dukiyar ganima, gashi wuta ta kicin wannan dukiyar gaba ɗaya. Wato wannan ke nuna ko da mutum ya wani aiki wanda yake na tsa'a, in akwai ƙarya a ciki sai Allah ya ci karɓar mai aikin da domin saukowar wuta ta cinye wannan kayan ganimar shi ke nuna abin da suka yi ya zama karɓaɓɓe wajen Allah na yaƙi. Amma rashin saukowar ta cike nan akwai cikas, har sai da wannan annabi ya bi matakan da ya gano mai laifin aka mayar da abin, sannan aka yadda da aikin da suka yi gaba ɗaya. Ka duba fa cikin aikin har akwai annabin, amma an ƙi nuna an yadda da aikin sai bayan gaskiya ta riga ta tabbata. Malai ce muttafaqun alaihi. Al khalifat ya zo da lafazin khalifat bi fatahil kha'il mawjama, da yawa kha'un fataha, faɗin mai kha'in mai ɗigo, wato haka mai ruwa kenan, wa kasril lami, da yawa lamun kasra, jam'u khalifa, jam'i ne na kalmar khalifa, wa hiya naqatul hamil, ita ko khalifa ita ce raquma alhamil mai juna biyu. Khalifa da ya zama jam'in su kenan. As-sadis, hadisi na biyar, na shida kenan kai. Hadisi na shida, an Abi Khalid Hakim ibn Hazam radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: البيئان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. متفق عليه. وانا حديثي an karɓo shi daga Abu Khalid. Wannan Abu Khalid shine Hakim ibn Hazam, Allah ya kare da gare shi. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Albayyani, masu ciniki guda biyu, bil khiyari, suna da damar zabi a tsakaninsu, ma lam yatafarraqa, matakar ba su rabu ba. Mai wannan hadisi yake nufi albayyan ana nufin alba'i wal mushtari, mai saye da mai sayarwa, bil khiyari, an ba su daman zabi, ma lam yatafarraqa, barkar ba su rabu ba. Wannan shine abin da malaman fiqh suke kira khiyarul majlis. Khiyarul majlis, lokacin da muka zo muka kulla cinikayya, wane gasa ga tinkiya ga akuya zaka saya, nawa? Na saya 1000, a 2000, 5000. To ka saya? Eh, na saya. To muna da daman matuƙar muna wurin ba mu rabu da juna ba, Ina da dama in ce kai bayan na sayar fa in ce na fasa, ga kuɗin ka ba na sana, ba na tinkiyata, ba na kuyana. Kai ma kana da bayan ka saya matuƙar ba mu rabu ba ka ce kai ba ga sanka, ga dabbar ka, ga hajar ka, ba na kuɗi na. Duk abin da aka kulla ciniki, ko mota ko mashin ko katan ɗin madara ko buhun shinkafa ko siminti ko gida ko menene aka kulla ciniki, shari'a ta ba da dama saboda rangwame irin na shari'ar musulunci ta ba da daman abin da ake kira khiyarul majlis. Lokacin da ake wajen ba a riga an rabu da juna ba, mai saye yana da dama ya ce na fasa, ga hajar ka ba ni kuɗi na. Mai sayarwa yana da daman ya ce na fasa, ga kuɗin ka ba na hajata. In aka yi haka ya halatta matuƙar ba a rabu ba. Shine ma'anan albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu cinikayya biyu, mai saye da mai sayarwa, bil khiyari, an ba su daman khiyarul majlis, an ba su zaɓi na zartar da kasuwanci ko fasa shi. Malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. To wata irin rabuwa ake nufi a nan gurin? Sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce at-tafarruqu bil abdan, waɗansu suka ce a tafarruqun bil kalam. Imam Malik ibn Anas a fahimtar sa yana ganin ka saya na sayar, bisa ga kuɗi na kuɗi kaza, to ga kuɗin na ƙirga, kuɗi sun cika, eh sun cika, to shikenan sai na karɓi kuɗi na sa aljihuna, kai kuma ka karɓi haja ka ajiye a wurinka. Sai muka shiga wata siyasa, wai na ga an yi naɗin ministoci ko eh dawa dawa, ya yan majalisa sun tabbatar ko ba su zartar ba. Imam Malik ce maganar kasuwanci yanzu ta riga ta ƙare, tunda har kun shiga sabon labari, tunda wannan labarin da kuka shiga sabo cikin kasuwanci ke ko waje, kun riga kun rabu kenan. Ko da kuna kan shimfiɗa ɗaya daga baya mai haja ba zai zo bai ce na fasa ba na kuɗi na, ga hajar ka, ba zai zo bai ce kai na fasa ba na haja ta ga kuɗin ka. Mai wannan ba zai zo bai ce a ga kuɗin ka ba na haja ta. A'a, matuƙar kun rabu da zance, kun rabu da wannan kasuwancin, kun shiga wani abu, to ya kare kenan. Khiyar majalis intahar muddatu. Amma lokacin da kuke cikin kullawa, ka saya na saya, an saya a ban sayar ba, kara rage har ka yadda ga kuɗi, to ka saya eh na saya, to yanzu dai ga kuɗi, bari in kirgo maka sauran ƙirga haka ne wannan sun cika ko ba su cika ba. To ana cikin wannan kana da daman ka ce na fasa ko shi ce ya fasa. Amma da kun gama wannan kuka shiga sabon labari, Imam Malik ya ce kun riga kun rabu. Sauran malamai suka ce a'a, matuƙar kuna zaune akan shimfiɗa ɗaya ko a wurin da kuka kulla kasuwanci, ko za ku kwana a wajen, matuƙar ba ku rabu ba kuna nan, wannan dama tana nan na wannan ya fasa ko wancan ya fasa, a cigaba da kasuwanci ko a fasa. Ko da kun shiga wani labari, kun shiga labarin ministoci, sabbin ministoci, yan majalisa sun tabbatar, a sojojin ce kai wannan na yi tunani abin da na sayar maka na fasa, ga kuɗin ka ba na mota ta, ga kuɗin ka ba na takardun floti na ko gidana, matuƙar kuna zaune a wajen. To wace ce kenan magana mai ƙarfi cikin waɗannan maganganu guda biyu? Magana ta biyu ina ita tafi ƙarfi. Dan cikin marwaita hadisin akwai Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya kasance in je kasuwa ya sai wani abu a wurin ka, ka saya na biya, na saya na biya, ko da yana zaune a wajen, idan yana jin tsoron kar ka fasa tun da ya riga baka kuɗi, sai ya tashi ya bar wannan rumfar ya tako ɗaya biyu uku sai ya dawo ya zauna. Ma'ana khiyarul majlis ya yi ya kare. Ko daga baya ka ce abin da ya ce ai wannan khiyarul majlis lokacin sai ya riga da annabi ya ce malami tafarraqa wa qad tafarraqna yani kharajtu wa raja't, na fita na dawo ne. Ko da bayan bishiya ka je ka dan kewayo ka dawo, wato kun rabu, yan sabuwar haɗuwa ce ba ta wancan kasuwancin ba. Damar da aka bayar na fasawa ko ci gaba yan ta riga ta wuce lokacin ta. Kun fahimta da kyau? Shine ma'anan albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Manzo Allah ce bayan sadaka wa bayyana. To kaga shi yasa ake rinjaya da wancan magana, suka ce Abdullahi dan Umar yana cikin marwaita hadisin, gashi ya fassara hadisin da wannan. Suka ce ka'ida ko shine rawin hadisi in ya fassara shi da abin da baya cin karo da zahirinsa, to fassararsa ita ake fifita sama da fassarar kowa, li'annahu adra bima rawa, dan yafi kowa sanin abin da ya rawaito, shi ya rawaito hadisin kuma ga yadda ya fassara shi. Kun gane da kyau? Fa in sadaka wa bayyana, in sun yi gaskiya so masu hulɗar saye da sayarwa, wa bayyana kuma suka bayyana aibin da ke ciki, kai mai haja kace to da na ganin wannan katan din fa kaga mai kyau ne, wancan ɗayan akwai damage guda ɗaya ciki, da na ganin shinkafar nan buhu guda biyar ɗin da ka gani mai kyau ne, to akwai ɗaya daga cikin ruwa ya dake shi, kar ka je ciki ga lema kace na ha'ince ka. Shine bayanin da ake buƙata mai haja yayi. Dole ne mai haja da zai sayar da haja kar ya bari in akwai damage ya faɗa akwai damage. Ya sayo yaji zai sayar, ya san wannan bandar din ya cika, wancan bai cika ba, wannan akwai damage, wancan ba damage, in ka zo saya dole ce wannan akwai damage a ciki, bai da kyau. Amma in zaka saya ka gashi, kana bukatun yadi 10 to 9 zaka samu, dan ɗaya ya lalace.
Dole yi wannan bayanin. Shi ko mai bayarwa yayin da zai bayar da kuɗi dole ya faɗa, ya ce kada ga 'yan naira 50 50 suna cikin rafa ɗinsu, to lalle a tsakiya akwai yaga guda biyu. Dole ya bayani. Lalle akwai wanda ba ta da kyau, lalle a ciki akwai wanda na gane damage ce. In za ka karɓa haka to shikenan za ta iya shiga, in ka je ka kai banki ko kai gidan mai ka sha mai, shikenan za ta wuce, amma dai akwai damage a ciki. Dole mai haja yayi bayani, dole mai kuɗi kuma yayi bayani. Abinda manzon Allah wajabta wasu kenan. Dole kasuwanci akan waɗannan ababe guda biyu ke ginuwa, as-sidqu wal bayan. As-sidqu fil ikhbar wal bayan fil aib kenan. Ka ba da gaskiya cikin abin da zaka ba da labari game da hajarka, ka bayyana aibin da ka riga ka sani game da hajarka. Dole sai an yi wannan. Manzo Allah ce fa in sadaqa wa bayyana, idan sun yi gaskiya sun yi bayani, burika lahuma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka cikin kasuwancin su. Kai da ka sayar da haja, kuɗin nan da ka samu da ribar da ke ciki sai Allah sanya albarka a ciki. Menene albarka? Ka daɗe kana morar ribar ba tare da ta kare da wuri ba. Kai kuma da ka sai wannan haja, hajar da ka saya sai ka daɗe kana morar ta ba tare da ta lalace ba. In mota ce, sanadiyar gaskiya da kai, sanadiyar bayani da kai cikin menene sai ka daɗe kana hawanta, shekara 5, shekara 6, shekara 10 kana hawanta tana lafiya kalau. Shi ma kuɗin da ya samu sai ya daɗe yana morar su. Abin da wani zai kashe a yini, shi sai ya yi ni 5 kafin ya kashe. Allah ya rage masa matsalolin kashewa. Amma duk in muka ƙi yin gaskiya tsakanin mai saye da mai sayarwa, kai da kai ciniki ka tara kuɗi da yawa, me zai faru? Sai Allah ya buɗe maka kofofin kashe su. Kaga kuɗin kamar kyarta musu a shana kake, suna ta tafiya a banza a wofi. Kai kuma da kai ha'inci kama hajar da ka saya sai Allah ya kisa mata albarka. Ka sai shadda amma ka zalunci wanda ka saya a wajensa, sai ka je ka zauna kan benci, sai ka tashi kiya ta tsage kenan. Abin ya kona maka ne, sabuwar riga kyaurin gidanka ya yaga ma ita. Hannun mota ka je riga ka rufe da ta ka ja ka yaga ta. Duk matsaloli sai su zo su yi ta fadawa cikin hajar da ka saya. To wannan ke sa ka ga cewa muna ta samun kuɗi, amma kuma kuɗin ba sa iya magance mana matsalolinmu, saboda albarkar da ke ciki ne Allah ya sirri. Ita albarka idan Allah ya sa cikin ɗabu kankane sai ka tsaye kana morarsa, amma komai yawan abin Allah bai sa albarka ba sai ka kasa jin daɗin sa. Kana da kuɗin baka barci da wuri, irin yadda talaka ke barci da wuri. Kana da kuɗin baka da kwanciyar hankali, baka da kwanciyar rai. Kana da kuɗin ba za ka iya yin barci ba har sai ka sha magani ke barci. Duk waɗannan matsaloli ne irin waɗannan. Allah ya zare albarka gaba ɗaya kansa inda za ka sa kanka. Kullum kana tagumi, talakan da sai ya faskare zai je dawo, in dai je ya faskare ya samu garin rogo da kuli-kuli ya ci, ya kwanta barci, kila asuba sai ya da gaske zai tashi. Amma kai ka ci wainar kwai din, ka ci duk abin da ka ci, dawisu, talotalo, tantabara, duk baka jin daɗin su, kuma firgigin ka kasa barci cikin dare. Wallahi duk zare albarka ne da Allah ke yi sakamakon rashin gaskiya cikin mu'amalolin mu. Allah ya tsare mu. Mazala ta wa in kadaba wa katama, in suka yi wa juna ƙarya, wa katama suka ɓoye aibin da ke cikin haja, mai aibu ya ɓoye aibin da ke cikin hajarsa, mai kuɗi ya ɓoye aibin da ke cikin kuɗinsa, mazala ce muhiqat barakatu bai'ihima, sai a tafiyar da albarkar kasuwancin su gaba ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum. Farko yana cewa wai yana neman ƙarin bayani dangane da cewa ƙarya tana da riba, gaskiya kuma akwai natsuwa ciki. Riba ɗin fa ba riba ta ka ta Hausa ba. Arribatu da larabci wato kokonto kenan, ko rashin natsuwar zuciya kan abu. Kana yin abu kai kanka zuciyarka bata yadda ba cewa gaskiya ba ne, to wannan alama ce ta ƙaryar abu. Wannan natsuwa kuma shine tsauron zuciya kan abu. Don haka ba wai riba ta kalmar Hausa da ka saba ji ba. Wannan kuma yake cewa a hadisi, a ɗaya daga cikin hadisin da muka karanta cewa mutumin da ya yi gini bai riga ya rufe ba zai je yaki ba. Wannan yana waɗanda suke da kangaye su ma ba za su je yaki ba. Ai shi ma ba ta aka kare ba, siyasar wannan annabin ce shi zai tafi, yana son ya tafi da jarumai. Sai yake ganin dukkan mutumin da ya aure bai riga ya tare da matar ba, to tunanin amaryarsa fa shine a gabansa, da ya iya samun jajircewa wajen yaki, da haka yake kasu bi shi. Haka mutumin da ya gida ya kai ga rufi bai riga ya rufi ba, shi ma hankalinsa zai rabu, ba zai tsaya wajen yaki ba. Amma ba ta yi haramun ne su je ba. Kuma wannan shari'ar waɗansu annabawa ce kafin ba mu shari'ar ba. Har yanzu idan shugaba ya ga dama zaka bi shi yaki, ya hango cewa kai zaka rauna mutane ya hana ka, dole ka hannu. Wannan kuma yake cewa wana son a yi masa bayani game da masabokin da liman ya jawo shi ya ƙara sa mutane sallah, to ya za a yi wajen yin sallama? Kun ga sai ku ta tambaya akan abin da bai faru ko bai taɓa faruwa ba.
Duk wannan tambayar wai yadda ake yin ta, wai kamar liman ne ya riga ya yi sallah raka'a biyu ko uku, ba sallah ɗaya ƙarasa ba ya raka'a uku, to wai sai wani mamu ya zo ya shiga sallah, da ya shiga sallah sai alwala liman ta warware, sai ya jawo wannan mamu din wanda yanzu ya shigo dan yawa mutane limanci. To ya sauran mamu din za su yi waɗanda su tuni an riga an fara sallah da su? Yanzu wannan ba wanda zai ce a rayuwarsa ya taɓa ganin ya faru. Me amfanin ka ya tambaya kan abin da kai bai taɓa faruwa ba a zamanin ka? Irin sa ne malamai suke cewa a ra'aita, a ra'aiti yuni kenan, a ra'aita law kana kaza ma za ya kun, da kaza ta faru me hukunci? Sai suka ce dawo hatta ya kun, ƙyale zai faru sannan ka zo ka tambaya. In bai faru maka dana ƙoƙarin tambaya. Akwai abubuwa da dama da ya kamata ka fahimta a matsayin ka na musulmi. Zikiran annabi na safe, zikiran yamma, na kwanciyar barci, na tashi daga barci, kaifiya na salatin annabi yadda sunna ta koya, kaifiya na kaza. Ka ji fa duk tambayoyin sahabbai, sai mutum ya zo ce annabi dulla ne ala amalin yudkhilul jannata wa ba'idni minan nar, nuna mun aikin da zai kusantar da ni aljanna ne santar da ni daga wuta. Kaga tambaya mai ma'ana kenan. Sai annabi ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Sai wani zai ce yanzu annabi dan na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza zan shiga aljanna. Annabi ce masa i zaka shiga aljanna idan kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wani ya ce kaza. To amma sai mu tambayar abin da bai shafe mu ba. Masabuki yayi kaza, wane ne masabuki yayi kaza, wace ce tayi kaza, tambayar da kuma an sha ansa ta. Saboda haka da Allah waɗannan tambayoyin ya kamata mu rage su haka. Ko tambayar ya kamata ya zanto akwai ci gaba tsakanin mai zuwa karatu da wanda baya zuwa karatu. Kaddara hakan ta riga ta faru, liman ya zo ya jawo ka bayan ya riga ya raka uku, kai kuma ita ce ta farko a wajenka, ga waɗansu an fara da su. Ka kai za ka yi gini akan sallar ka, cewa yanzu wannan ita ce ta ɗaya. Da haka za ka ci gaba ne kamar yadda ka san yanzu ka fara sallah dama. Kaga wannan ta ɗaya ce a wurinka, ba za ka zauna ba. Sai ka yi tafi ka zauna ka yi tahiya. Idan ka tashi ka kawo ta uku, kawo ta huɗu, sannan ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Su waɗannan mamu lokacin da ka yi wannan ta ƙarshe ce a wajensu. Ka ɗago daga sujada ka ce Allahu akbar, za ka miƙe, su zama za su ba za su tashi ba. Idan sun zauna za su yi ta jira har sai ka gama duk abin da kake, ka dawo ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama, sannan su yi sallama. Wannan yake cewa mutumin da yake halin tafiya yana yin sallan kasaru, to a tsakanin yin sallan kasaru da nafila da barinta wanne yafi? Annabi da yana cikin halin tafiya baya yin kowace sallah daga cikin sallolin nafila sai guda biyu, rakatan alfajr da shafa'i da wutri, wanda su baya komai. Da haka sunna shine kai koyi da annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Assalamu alaikum.
Mai duk yadda kai shafa'i da wutrin da duk annabi yayi, kowane ɗaya ka zaba kai ya halatta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, sannan muna karatu a makaranta. Sai wani bawan Allah sai ya zo ya yi rukunin tambaya. Ya je ya bi kurma sallah. Bai san cewa kurma ba ne ba sai bayan ya zo, sai bayan sun gama sallah sannan ya gane kurma ne. Sai nake so ake tambayar mu cewa shin ya halatta abu kurma sallah?
Eh, ya bi kurma sallah sai bayan an gama sallah ya gane kurma ne, sallar sa ta yi. Shi kurma idan ya sallah shi kadai ta inganta ko ta inganta ba?
Shi ne dama
Ya zai tambayar ka ce nake. Kurma idan ya yi sallah ta inganta ko ba ta inganta ba?
Eh, gaskiya shi ne ni ban sani ba.
A yanzu kana kokwanton sallar kurma ko ta inganta ko ba ta inganta ba? Muna magana ƙyale kar wanda bi shi kadai muke ga magana a matsayinsa na kurma, in yi sallah ta yi ko ba ta yi ba?
Eh, gaskiya ta yi.
Shikenan, duk wanda ya sallah shi kadai in ta yi ya halatta kuma ya mutane limanci, ka'idar kenan. Wannan ke cewa ko hadisin da ke cewa dukkan wanda ya mun sallama Allah zai dawo mun da raina in mayar masa da sallamarsa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to wai ya zo cikin littafin as-sunan wal mubtadi'at, shi mai littafin yana nuna cewa kamar in har haka ne kuwa to a kullun ran annabi za ta je gare shi ta fita so wani adadi mai yawan gaske, wanda wannan kuma ya saba da abin da yake sananne cewa dai mutuwa guda biyu ce kawai, saboda faɗin Allah ta'ala qala rabbana amatta sanatan.
Wanda wannan kuma ya saba da abin da yake sananne cewa dai mutuwa guda biyu ce kawai, saboda faɗin Allah ta'ala qala rabbana amatna. Wannan ijtihadin sa ne faɗa, annabi ya riga ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce.
Wannan ijtihadin sa ne faɗa, annabi ya riga ya faɗa kuma hadisi ne ingantacce.
Duk lokacin da kai sallama Allah zai mayar maka da ranka ya dawo maka wa alaikum.
Duk lokacin da kai sallama Allah zai mayar masa da ransa ya dawo maka ya ce maka wa alaikum salam.
To amma wace kaifiya, yaya Allah ke dawo masa ba sani ba, abu ne da yake ya shafi gaibu.
To amma wace kaifiya, yaya Allah ke dawo masa ba mu sani ba, abu ne da yake ya shafi gaibu.
Idan Allah ba da labarin dole ba lalle ne ka san kaifiya.
Idan Allah ba da labari dole ka gaskata, ba lalle ne ka san kaifiya.
Cikin littafin As-Sunan wal Mubtadi'at littafi ne da mai yayi dan yaƙar bid'o'i ya kuma kafa sunna.
Cikin littafin as-sunan wal mubtadi'at littafi ne da mai shi yayi dan yakar bid'o'i ya kuma kafa sunna. To amma shi kansa kuma wani lokacin ya faɗa cikin waɗansu yan bid'o'in kanana haka ba da niyya ba.
To amma shi kansa kuma lokacin ya faɗa cikin wadansu yan bid'o'in kanana ba da niyya ba.
San ƙarancin bincike na sa mutum ya faɗa wani abu tunda ba wanda yake kuɓuta daga kuskure.
San ƙarancin bincike na sa mutum ya faɗa wani abu, tunda ba wanda yake kuɓuta daga kuskure.
Ina zuwa. Ya halatta ga mutumin da aka sayi abinsa bayan an biya Sai ga aibin wannan abu a bata ciniki, wannan tambaya ce mai kyau.
Ya halatta ga mutumin da aka sayi abinsa bayan an biya
Dukkan wanda ya sai wata haja tsammaninsa mai kyau ce, dan mai hajar ya bayyana cewa mai kyau ce, ko alal akalli ya koye aibun bai ce tana da aibu ba, ka saya. Sai da ka je gida sai ka je ka ga akwai aibu a ciki. Kana ɗaya daga cikin dama guda uku, ko dai ka yafe ka riƙe tattar da aibun ta haka, ko ka dawo da wannan hajar ka ce ga hajar ka bani kuɗi na don na same ta ba yadda take ba, shi kuma dole ya karɓa. Ko kuma ka dawo da wannan hajar ka ce to wannan yadi da na saya yadi 10, na je na samu ɗaya daga ciki ya lalace, zan yi hasarar yadi ɗaya su koma 9, da haka yanzu ba na kuɗin yadi ɗaya, ni zan riƙe 9. Kun fahimci wannan da kyau? Ka karɓi wani kuɗi daga wurin ɗan kasuwar gwargwadon abin da zaka toshe gibi na wannan aibu. Idan kai wannan ya halatta. In ka karɓa da aibu ka riƙe wannan ka yafe masa. In ka dawo ka ce ba kuɗin ka ba kai laifi ba. In ka dawo ka ce ba kuɗin ka zai ba gaba ɗaya ba, amma ya baka kuɗi daidai abin da yake ya shafi wannan aibu, to wannan kuma ya halatta. Cikin waɗannan uku duk wanda kai ya halatta. Duk wanda ya je samu aibu ya halatta ya mayar da abu, kuma dole ne ga ɗan kasuwa ya karɓi wannan abu inda akwai aibu a ciki. In ya karɓa ya zalunce ka, lahira na nan jiran sa, nan in ya ki biya a can zai je ya biya inda ya fi tsada da yawa.
Hadisi na ƙarshe da muka karanta, kamar yanzu misali mutum ya zo zai sayayya sai ya deposit, sai aka rabu, bayan na dawo sai na ce na fasa
Ya halatta. Kai na kai ce sai ya kuka zo kuka dafa daga baya sai ka zo ka ce ka fata sai ya bai gama fada ba. Sai dai in ka yanzu misali idan na zo na ba da dafa a cikin harkar kasuwanci, me ke nufi? Na gama saya ko kuma ban gama saya ba?
Ajiya ce.
Sai an cika ne, yanzu na ajiya ce kawai, ba ciniki ba ne ba ke. Idan ka zo kana dama ka karɓi kuɗin ka.
Malam, wancan mutane
Ban ji ba.
Wani zai iya zuwa a mai da kuɗi ya bayan an ba shi.
Eh, to ai ba ku riga ku gama ciniki ba. Ai shi yasa na tambaye ku, ku kuke kasuwa, ku kuke zuwa kasuwa. Kullum ana gina shari'a akan urfin mutane ne, in dai mu'amala ne. Babu mu'amala urfi me mutane suka saba gudanarwa tsakaninsu, to wannan abin da shi ake mu'amalantar su da shi.
Mu mun saba idan an yi deposit ba za ka saida ba sai lokacin da ya ɗauka, idan bai zo ba shi kenan sai ka saida.
Idan na ba da deposit na ce daga nan gurin zuwa sati mai zuwa zan zo in cika kuɗin.
Eh.
Idan kai ba hali ka sayar har sai sati yayi, to a wannan lokaci kaga ya zama kenan ka ba da wani abu na rabin kuɗi dan ya ajiye maka kaya, ba su zama naka gaba gaba ɗaya ba, kawai kamun kai na kayan. Wannan babu laifi.
Malam, idan ya matsa ba.
Ku tsaya mu gama da shi, ka fahimta? Wannan babu laifi a cikin wannan tsarin. Amma dai da za a yi cinikayya kaunan wahidan guda ɗaya shine yafi, saboda ina ganin a cikin deposit ɗin nan dole za a samu wani ɗan ha'intar juna. Ta iya mutum ya je daga baya ga hajar a wani wuri ta sauko sama da yadda wanda ne ba shi farashi.
In ya dawo ba za a ba shi kuɗin ba, sai an sai da kayan tukuna za a ba shi.
Ba za a ba shi kuɗinsa ba. Eh?
Sai an siyar da kayan tukuna za a ba shi kuɗin.
Sai yan kuɗin sun kare a kasuwa, ai sai yan hajar ta kare a kasuwa suna ba shi kuɗinsa.
Ma'ana sai an sai da kayan, misalin ya sayi mota ya ba da deposit. To ran da duk ya dawo ya ce ya fasa, ba za a ba shi kuɗin ba. Sai an sai da motar tukuna za a biya shi.
A gani gaskiya akwai wani abu na zalunci a ciki. Wannan deposit ɗin da ya kan ba zai samu shiga sosai ba gaskiya. Da akwai wani abu na zalunci, ya dawo ya ce a fasa, sai ya ce an hana shi kuɗinsa, da ana jin tsoron ko ya samu wani farashi kasa da aka ba shi kenan.
Wani lokacin ba kuɗin malam. Lokacin da an kashe.
Kuma wata matsalar shine kaga yanzu da aka karɓi deposit ɗinsa za a je a juya shi a samu ribarsa, kuma a cikin ribar nan ba za a ba shi wani abu ba. Akwai illoli masu yawa cikin wannan deposit ɗin. Mafi kyau a yi ciniki kaulan wahidan, abin da ya kamata a kulla, na sai wannan haja kuɗi kaza, yanzu ba da kuɗi zan kawo nan gaba, kaga nan bashi ne aka baka kenan. A amince an baiwa mutum bashi kenan. Na
Abin da suke nufi da haka, in an ba da deposit, wannan kuɗin da aka ci baka, in aka sai da wannan hajar, in ba ta kai ka'idar yadda ka sayar ba a yadda ake yi a halin yanzu, to za a yanke daga cikin wannan kuɗin ka san kai asara.
kai da ka bayar da kuɗin?
Eh, deposit wanda ka bayar deposit ɗin kayan ne.
Eh.
To lokacin da ka ɗau sati baka dawo ba, sai bayan ka dawo kace ka fasa, to shi wanda ka ba zai ba kuɗin ba.
Sai ya riƙe wani abu a ciki?
Sai in ya sai da wannan hajar, in ta kai yadda ka saya, falilahi alhamdu, in ba ta kai ba ka tsare masa ita.
To kaga wannan zalunci ne. Zalunci ne wannan. Shari'a ba ta tabbatar da wannan ba, zalunci ne. Allah ya tsare mu.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ana kamar game da bayanin da kai na in mutum ya saya abu da aibi zai iya yi.
Eh.
To na kasance ina saya a wajen wani haka, ina sayan kayayyaki. Sai kasance na sai akwai wasu masu aibi amma ban sani ba. Zan iya na ajiye daga baya in na tashi sayan wani in yi masa cewa wannan mai aibi ne ko kuma in yi masa
Ai duk magana ɗaya ce, babu bambanci tsakanin abin da na faɗa da yanzu abin da kake cewa. Ai ba ta kai sai in kana wurin ka ga aibu ne kake dawo, ko ka je gida ka ga aibu zaka dawo da shi, ko ka je gidan ka ga aibu ya halatta ka dawo da shi.
Ni na saya ne mai aibu amma kuma ya kwan biyu a wajena.
Duk lokacin da ka ga ai shine babu bambanci. Duk lokacin da ka ga aibu zaka dawo da shi, ya bayar maka da kayanka. Ai ku haƙuri, yau dai bana jin daɗi sosai, bana jin sauƙi sosai. Ku haƙuri haka. Na ji na daina fahimtar abin da kuke faɗa sosai, kuma kar ku daina fahimtar wanda nake faɗa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.